أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 24 ga watan Safar ne, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da wato 12 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar muku da darasi cikin littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali. Allah subhanahu wa ta'ala iji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. A wannan ita ce halka ta 263 cikin wannan littafi. Jiya ba mai karatu ba saboda wani dalili, amma jiya mun yi program, mun fara akan wane ne Muhammad bin Abdulwahab a shafin Sarki Zaki. Kamar yadda na faɗa, na ce Muhammad bin Abdulwahab wani mutum ne da tun da nake ni ban taɓa ganin a duniya wanda aka zalunta ba daga zamanin shi zuwa yanzu wajen ɓata tarihinsa kamar Muhammad bin Abdulwahab, wanda ta kai ga ba ma musulmi ba, hatta kafirai sun yi rubuce-rubuce akan tarihinsa. Su kuma kafirai ƙiyayya galibi gama da addini a bayyane take, abu ne da Allah ya fito da shi ƙarara. Kuma wallahi tallahi Allah ba zai yi ƙarya ba mutane su yi gaskiya, sai dai mutane su yi ƙarya Allah ya gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. A jiya wani ya magana ya ce ina ɗauko littattafan, ai ni na ce a ɗauko littafin Muhammad bin Abdulwahab, na ji ina ɗauko littafin Shehu Tijjani, ni ina faɗa. Na ce ni kuma ina cewa na ɗauko littafin Taqiyuddin Hilali. Inda a ce 'yan ɗariƙo sun fahimce mu fahimta mai kyau, da sun gane cewa mu muna iya ƙoƙarinmu ne don mu ga cewa mun tsare mutuncin shi Shehu Ahmadu Tijjani. Domin hatta Taqiyuddin Hilali, ban iya kiyaye ko a shafi na nawa bane, amma a baya akwai inda ya yi magana da ya kawo, ya ce wa'innan maganganun yana kyautata zaton babu yadda za a yi a ce Shehu Tijjani ya yi su. Gashi na gani, idan an koma shafi 106 mai irin nawa bugu, za a ga akwai inda Taqiyuddin Hilali yake faɗa, yake cewa wato wala yu'lamu illallahu, ba wanda zai sani in ba Allah ba, wala ya'lamu illallahu, ba wanda zai sani in ba Allah ba. Halid da ahali nafsihi, domin yayi magana ne wani matsayi, yace wahila khatamiyatu allati tad'unaha, cewa Shehu Tijjani shine khatimul awliya'i, wanda yan Tijjaniya suke da'awar cewa ya kai wannan matsayin. Sai yake cewa wala ya'lamu illallahu, ba wanda zai sani in ba Allah ba. Halid da ahali nafsihi, shin wannan matsayin na cewa Shehu Tijjani shine khatamul awliya'i, shin da gaske ne yayi da'awarta ga kansa, kama tazumuna, kamar yadda yan Tijjaniya suke faɗa, am huwa bari'un min hadhihi da'awa, ko Shehu Tijjani ya barranta ga wannan da'awan, kama yaktadihi qawluhu, kamar yadda maganarsa take hukuntawa? Ma ja'akum anni, maganar da ya zo muku daga gare ni, fa ariduhu ala kitabillahi wa sunnati rasulihi, ku bujiro da shi daga littafin Allah da sunnar Annabi. Fama wafaqa fa huwa anni sawa'un qultuhu aw lam aqulhu. Duk abin da ya daidai da Alqur'ani da sunna, ni na faɗa ko ba ni na faɗa ba. Yace wa ma khalafa falaysa minni sawa'un qultuhu aw lam aqulhu. Yace abin da ya saba ba ni na faɗa ba, ko da ma an ce ni na faɗe shi. Sai ya ce wa man kana mu'azziman lahu muhsinan libban nabi, duk wanda yake girmama Shehu Tijjani kuma ina masa kyakkyawan zato, labudda an yanfi anhu tilka al-abatil, Wannan ɓannar da ake jingina wa Shehu Tijjani, ya ce to dole ka wato kore ma Shehu Tijjani wannan ɓannan. To a nan wajen mun karanto inda yake faɗa cewa sun ce ya ce maganan cewa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa abuduni wa aqimus salata li dhikri. Sun ce Shehu Tijjani ya ce wai duk abin da aka bautawa a doron duniya ba a bauta ma wani Allah ba, wanda gashi cikin Jawahirul Ma'ani cewa ya ce wai wal ilahu fil lugha huwa al ma'bud bil haqqi, shine wanda ake bautawa da gaskiya. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce la ilaha illa ana, ya'ani la ma'buda gairi, babu abin bauta da gaskiya in ba ni ba. Wa in abadal ausana man abadaha, koda wanda ya bauta ma gunki ya bauta mata, fama abadu gairi, bai bauta ma wani Allah ba. Wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhallul lil ghairi, sannan bai fuskanci wani Allah wajen kankan da kai ba ga wani na. Bal ana al ilahul ma'bud fihim, ni ne Allah da ake bautawa a cikin su. Hada ma'ana qawlihi la ilaha illa ana fa'budun. Ala hadha al minwal, akan wannan katalan ne, yuridu iyaka an ta'taqida, yake nufi cewa ka shedinka ka kudirce ma ya ataqidu hul juhalu min annahum ya'buduna ghairi, abin da jahilai suke kudircewa cewa ana bauta ma wani Allah, aw annahum yatawajjahuna li ghairi, ko suna fuskantar wani na. Sannan yana cikin maganar da aka faɗa wanda ya zo cikin Jawahirul Ma'ani a babi na 5 a fasali na farko, fi dhikr ajwubatihi anil ayati, a shafi na 184 yake faɗa, ya ce fa kullu abidin aw sajidin li ghairillahi, duk wani mai bauta ko mai sujjada ga wani Allah, fi zahiri, a bayyane, fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala, bai yi sujjada ba, bai bauta ma wani Allah ba, li'annahu huwa al-mutajalli fi tilkal albasi, domin Allah ne ya tajalli ya bayyana cikin wannan tufafin, wa tilkal ma'budati, da wa'annan ababen da ake bauta. To sai muka ce musu yanzu irin wannan maganar a ɗauko ta a auna ta da ta yi daidai? Sai suka ce a'a, ai mu ne jahilai, ba a gane karatun ba ne. Wannan karatu haka yake, haka Shehu Tijjani ya faɗe shi, mu ne jahilai, mu ne ba mu gane karatun ba. To shine malam aje ya fara magana, ya ce audatun ilal maudu, mu sake dawowa zuwa ga maudu'i. Kala Muhammad Taqiyuddin, Taqiyuddin ya faɗa. Me yake faɗa? Ya ce fa ya ajaban li haula il mutasawwifa, abun mamaki ya tabbata ga wa'annan wa'anda suke kiran kansu sufayi, yuhituna bi kulli shay'in min ulumil ghaibi. Mutum zai ce maka ya san komai na ilimin gaibu. Shi sa kaga kun sun ta rikici cewa annabi ya san gaibu, waliyai ma sun sani, bi za'amihim, da faɗarsu. Amma wa yajhaluna ahadisan nabi, mutum ya jahilci hadisan annabi. Fayansibuna ilaihi almawdu'at allati ya'rifuha, sai su jingina wa annaba hadisan ƙaryan da ya santa. Wane ne? Aqallun nasi ma'arifatan bil hadisi, mafi ƙarancin mutane wajen sanin ilimin hadisi, mafi ƙarancin sanin mutane wajen ilimin hadisi ya santa. Kuma ku duba ku gani, daga cikin abin da tafiyar ta gina akan shi akwai hadisan ƙarya. Shi yasa za ku ga cewa duk wanda ya karanta ilimin hadisi a cikinsu, in ba ɗan son zuciya ba ne, to ba za ku ga sai ya ɗauki wasu matsaloli ya musu naƙadi, kuma ba zai zauna lafiya da su ba. Shi yasa Gumari da ya zo ya ta rikici da su akan wasu abubuwa, sai ce wa kaifa yakunu nauku illa kadhalika, illa kadhalika, annauku huwa al-hamaqa. Ta yaya za a yi wauta ta kasance in ba kamar haka ba? Fa kaifa yakunu tanaqudu, ta yaya tanaqudi, wa tahafutu, da ra'ayi wanda yake cin karo, man taba'a ala qulubihim. Sarki ya tabbata ga Allah wanda yake rufe zukatan mutane, abin da bai kamata ya ɓoyi ga mutane ba kaga ya ɓoyi gare su. Wa mada ila an ƙala, ya ci gaba da magana har inda ya je cewa fi hadhihi mahabba, a cikin wannan soyayya din fa akwai jami'ul awami, Akwai gabaki ɗayan gama garin mutane, hatta kuffar, hatta kafirai, fa innahum mahbubuna indahu, suma ababan so ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kafirai su ma ababan so ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kafirai. Sai ya ce summa mada ila an ƙala, ya ci gaba da tafiya har inda ya je a matsayin jawabi, jawaban an su'alin, tambaya akan, wato jawabi akan tambaya. Wace irin tambaya? Shine tambayan da itara da ya bujuro gare shi, itara da bihi ala nafsihi wa huwa qawluhu, wanda ya bujuro da shi a kankin kansa gare shi, shine faɗinsa da yake cewa ainihin wato a wa huwa qawluhu idza kanat nufusul kuffari, idan rayukan kafirai ta kasance alima, ko wato alimatan billahi, ta san Allah, qabala ittisaliha, gabaninta ainihin wato sadu. Me yake cewa? Idan rayukan kafirai ta san Allah, wato qabala ittisaliha bil ajsadi, gabanin ta sadu da jiki, wartakabatil kufr wal ma'asi, ta je ta aikata kafirci da saban Allah, fama dambul ajsadi, to shi gangar jikin mai laifinsa, hatta tuhurama min mahabbatillahi ta'ala, har da za a haramta masa wato san Allah? Wato wannan tambaya ce cewa idan an ce kafirai Allah subhanahu wa ta'ala bai san su, ai kowane mutum yana da arruhu, sannan yana da aljasadu, jiki, wanda su suka haɗu suka yi ɗan adam. Ɗan adam da yana cikin cikin babarsa ya kwana 120, da za a busa masa rai, wanda za su zo daga sama suka zo suka busa masa ainihin wato rai. To shine yake faɗa cewa in an ce yayin da bai san ruhinsu, to ita kuma gangar jikin tasu mai ta yi wacce za a haramta mata azabar Allah san Allah? Sai ce fal jawabu, amsa shine anna ajsamal kuffari, jikin kafarai, laisa fiha jahalun billahi ta'ala, ita bata jahilci Allah ba, wa inna ma laha idrakun wahdaha, wato ita tana da wani riska ne ita kaɗai, khilafu idrakin ruhi, wanda riskar da ya saba wa irin gangar jiki. Ma'ana rai irin sanin da ya kamata ta yi Allah daban, kamar yadda Malam Dan Nasiru ke faɗa wa ruhu kullifa an yi zawwada linnawa, ran ɗan adam an kallafa mata cewa ta tashi ta yi guzuri na aikin alheri, amma sai ga mutum ya bayyana cewa ya ƙi tashi ya ainihin wato yi guzurin, kamar yadda ya faɗa shi Malam Ɗan Nasu yake faɗa, wato malmaru illa ibn sara wala wurtaqa ufqas sama'i bisullamin lam yukuladi. Wai malmaru, dan adam ba kowa ba ne shi illa ibn sara, face dan tafiyar dare ne. Wala wurtaqa, koda a ce mutum ya hau ufqas sama'i, sasannin sama, bisullamin, da tsani, lam yukhladi, to ba zai dawwama a duniya ba. Kafin nan sai da ya faɗa cewa ita mutuwa wasu ta asalin fildau aqabahu wal bayda'u kullu mugawwirin wa mutawwiri, hal aqsarat an zida ha'in huwali lihawilihi an anhuma min sindidi an fil basitati ghairi saydin mu'ridin lisihamiha wa khalal laha mustasadi. Ka taɓa ganin an fil basitati, a wannan doron ƙasan, gairu saidin mu'radin, wani abin farauta wanda ba a bujuro mata da shi ba? Ka taɓa gani wani abin farauta wanda ba a bujuro lisihamiha wa khalal laha mustasadi? To shine ya ce malmaru, dan adam ba wani abu ba ne illa ibn sarafa, ce dan ƙasa ne kawai. Wala wurtaqa, ko da ka gan shi yana hawa ufqas sama, isa sannin sama, bisullamin, da tsani, lam yukuladi, ba za a dawwamar da shi a duniya ba. Yace shaksun, shi mutum ne wanda takannafa hussurayya wassara, abinda yi masa rumfa sama, abinda kuma yake takawa ƙasa. Sai ya ce faljism, gangar jikinsa, kowina, an kasantar da shi ne min khasisil hirmidi, Daga ainihin wato yumɓu na ƙasa wanda yake wulaƙantacce. Sai ya ce wa ruhu, ran ɗan adam, kana nushu'uhu, halitta shi, wa nuzu'uhu, da kuma fusge ran, min zalikal mala'il aliyil anjadi, daga wancan taron mala'ikun ne masu girma. Lokacin da mutum ya kai kwana 120 yana cikin cikin mamarsa, da za a busa masa rai, wanda za su busa ran daga sama suka zo. Idan lokaci ya yi, malakul mauti da tawagarsa, dama in ka gansu a nan ƙasa wani asamin Allah ya turo su si haka Allah zai sake turo su daga sama ya ce su zo su sake ɗaukar ran. Shi yasa sai ya ce fahimni za kali ardihi bi tasaffuli. Wannan sai ya begi wajen komawa zuwa ga ƙasa, sai ya ƙasa. Dama ƙasar daga nan ne Allah ya ce min haka laƙanakum. To idan lokaci yayi, sai gangar jiki sai ta begen komawa zuwa ga inda ta fito asali. Sai ya ce wa hinnu zali sama'ihi bi tasaffudi. Wannan sai ya begen komawa zuwa ga sama, dama dai daga sama take. Sai ya ce wal mar'u bainahuma makhafata furqatin. Kuma dan adam dama tsakanin waɗannan biyun ne, ci gaba da rayuwarsa da rabuwa da ran, kullun nan ne tashin hankalin yake. Wa nawan qadufin fil muqimil muqidi. Sai ya ce wa ruhu kullifa an yuzawwada linnawa. Ran dan adam an kallafa mata cewa ta tashi ta yi guzuri birran, fa huwa bana gaira muzawwadi. Ga dan adam nan ta bayyana ya ki tashi yayi guzurin da ya kamata. Wa yahuttu anhu wato ibuhu wa yafukka anhu quyuduhu fa masha rashifa muqayyadi. Allah ka ji kan malam dan Nasiru mai daliya da ake cewa baki malami dan ƙauye. Wannan shine. To shine yake faɗa a nan, yake cewa wa inna ma laha idraku wahdaha. Ita rai tana da riska nata daban, khilafu idrakin ruhi. Wato jiki tana da irin nata riskan wanda ya saba da na rai. Wa bizalika idraki sarat arifatan billahi ta'ala. To da wannan riskar ita gangar jiki da take ma Allah wanda ya sha bamban da na rai, to da wannan ne ya tabbatar cewa ita ran kafarai, ko da ana ran azaba, to gangar jikin ita ba ta da alaka da ai mata azaba, saboda ita ta san Allah. Sai ya ce wal hasilu anna arwahal kuffari wa ajsadahum. Yace bamballantana ma abin da ya tabbata, ran kafarai da jikinsu tashmaluha mahabbatullahi, duka Allah subhanahu wa ta'ala, san Allah ya game su. To shine malam ya ce wa haza mutanaqidun ko munaqidun lil qur'ani atammal munaqada. Wannan ya warware alqur'ani cikakkiyar warwarewa. Kuma sun ce Shehu Tijjani ya ce idan aka ce na faɗa abu a auna. To yayin da Allah ya ce bai san kafiri, sai ka zo ka ce a'a, wannan soyayyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai makafiri, a'a, yana son shi, dan ba zai sa shi a aljanna ba a lahira, ba shi ke nuna Allah bai san shi ba. Ko da yana wutan haka, Allah yana son shi ta yadda rayuwarsa a wuta kaman kawai ya dan suma ne na wani lokaci, shikenan ya taso ya ci gaba da harkokinsa a wuta. Duk wani abu da ka sani na ni'ima yana ci gaba da alaka da shi kuma yana wutan. To shine malam ya ce qala Allah ta'ala fi nihayati hatin al-ayatayn. Allah ya faɗa ƙarshen wannan ayar lokacin da ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ya ce fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sai ya ce qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. To wannan ayar fa irin ta wacce Allah ya dinga faɗa a Qur'ani yana cewa bai san kafirai, ba fa aya guda ɗaya ce ba. A suratul Baqara a aya ta 120, 276, Allah lokacin da ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, sai ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah bai san dukkan kafirin da yake yana da yawan ainihin wato kafirci da saban Allah. A suratu Ali Imrana, wannan ita ce wacce ya kawo a aya ta 32, bayan ya ce qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Idan kuka juya baya, Allah subhanahu wa ta'ala bai san ainihin wato kafare. To irin waɗannan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su a Ƙur'ani, yana faɗa cewa bai san kafirai.
Bai san kafirai. Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul Hajji, ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, sai ce inna Allah la yuhibbu kulla kawanin khafur. Dukkan wani wanda yake kafiri ne mai ha'inci, Allah subhanahu wa ta'ala baya ainihin wato sansa. Sannan Allah ta'ala ya ƙara faɗa a suratul Rum, ya ce liyajziyal ladina amanu wa amilus salihati min fadlihi. Ya ƙara maimaitawa cewa innahu la yuhibbul kafirina. Shi Allah subhanahu wa ta'ala bai san mutanen da suke ainihin wato kafirai ne. Yayin da Ƙur'ani zai tabbatar da cewa Allah ya nassanta cewa bai san kafirai, sau ne zai faɗa maka akasin haka, ya ce maka a'a, ma'anan bai san kafiran ba zai sa su a aljanna ba ne. Da haka ko da ya sa su a wuta, yana son su ta yadda zai musu ni'imar da wato duk abin da ke cikin wutar, wutan ba matsala ba ne gare su, za su gaba da harkokinsu, babu matsala a cikinta. Wannan shine ainihin wato tanakudin da ake samu. To shine malam ya ce wa mislu zalika fil Qur'ani kathirun. Kwatankwacin irin wannan ayar da muka kawo a Qur'ani yana da yawa. Sai yake cewa faqabbaha Allahu ilman, Allah kamuna na ilimin da ya salu bi sahibi ila takdhibil Qur'an, wanda zai kai ga mai shi zuwa ga ƙaryata Alqur'ani, takdiban sarihan, ƙaryatawa a fili ƙarara. Dukkan ilimin da zai jaka zuwa ga ƙaryata littafin Allah. Yanzu Taqiyuddin Hilali ya kawo muku, ya ce a baya san wani mutum da in ya je shi yake sa shi ya sallah ga mutane. Ya ce yana ji in ya kabbarta sallah, mutumin maimakon ya kabbara ga sallah sai ya ɗuɗɗura ma Allah zagi, ya ɗuɗɗura wa Allah zagi, ya faɗa ma Allah maha'inci. Ya ce kuma ana gama sallah sai ga mutane an zo dodo dodo, kowa yana neman albarkan mutum. Ya ce shi dai a lokacin gaske sai aka cewa ai wannan abin da yake faɗa ma Allah in an tada kabbara, kuma faɗa murya katuwa ba, wai yana faɗa ma Allah ne da wai siga ta muda'aba, wai wasa suke da Allah, wai yake faɗa ma Allah maha'inci, ya ɗuɗɗura ma Allah zagi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da mu. To shine malam ya ce fa ya ayyuhal qaum, ya ku mutane Allah, wa udu ila al-islam, ku dawo zuwa ga musulunci. Fa hadhihi al-maratib al-aliya, wa'annan martabobin madaukaka, bi za'amikum, da yadda kuke faɗa, la yusli ilaiha ahadun illa idza kadzaba al-Qur'ana wa jahila sunnata al-muhammadiyya. Ai kamar maganar da Dr. Ahmad Bamba ya faɗa ne, ya ce ba za ka iya yin tarbiyya ba kai wusuli sai ka zama zindiki. To irin wa'annan ilimin mukan za ku ga daga ƙarshe ba yadda za a yi kai zurfi a cikinsu sai mutum ya ƙarya, sai ya jahilci sunnar Manzon Allah wa jahila alaiha, sannan sai ya jahilci abin da ya kamata wato ya sani akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan mutum zai zo ya ƙaryata ainihin wato Alƙur'ani. Yanzu a samun kwamfutar nan a caji, duk da lokaci yana karatu. Yanzu nan muka zo muka kunna, mutumin da ake cewa ya rayu fa da Shehu Ibrahim fa shine yazo yana faɗar surutai, yana cewa wai wannan diwanin na Shehu Ibrahim ina da Qur'ani. Idan Shehu Ibrahim ya rubuta wannan diwanin, wai sai ya je gaban manzon Allah yake karanta. Haka suka ɗauki annabi. Ai ba dai mun fara karatu kan Muhammad bin Abdul ba, ku jira, za su sha mamaki wallahi Allah, za su sha mamaki. Ta muƙarana ƙaranan abubuwa, a haɗa wannan da wannan, ana tuhumar wane ya ce kaza, to shi kuma wane ga abin da ya ce, a haɗa tuhumar da ake akan wane da wane, mu gani idan an ma wane uzuri, to ai wane shine min babu aula a yi masa uzuri, dan maganganun da ya yi ba su kai maganganun wancan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Irin waɗannan maganganun suna nan da yawa na jahilci wanda aka yi su kuma da sunan san Allah, da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine ta shine malam yake cewa alwaliyul kabir, wali babba, yartakibul kaba'ira, yakan iya hawa manya-manyan laifuffuka, kan zina, kaman zina, wa shurbul khumr, da shan giya, wal kadhibi, da ƙarya, wa qatlin nafsi, da kashe rai, Wa gairi zalika min ad-dahawi, da wasu daga cikin irin waɗannan na musibu. Kuma shi idan yayi babu matsala a kansa, ai waliyi ne. Allah ya ƙara ma shehi karama, waliyi ne shi, ya halatta gare shi yayi haka. In yayi hakan shi babu komai ainihin wato a wajensa. Shi wali ya halatta ya haka. In yi haka wali bai ya ci bilis, ba abin da zai faru idan aka tafi lahira wali. To wannan ita ce waliyantakar da suke magana. Shi yasa zaka ga a babun waliyai fa kullum idan suna magana ba wasu habban annabi suke nufi ba, su ne lamba ta farkon da ya kamata a kare su. Ba su suke magana ba, ko su suke magana? Ba su suke magana ba. Yanzu abin bakin ciki za ku ga hatta wannan dan shi'an da muka tattauna da shi, ai za ku ga abin da yake magana, ya ce wai matsalar na Aisha ya ga ba wanda suke matsawa akan ta kamar yan salafiya. Kuma za ku ga a wannan shafin duk sanda aka ce an taɓa sahabi, mu ne farkon wanda muke zuwa mu ba sahabin kariya. Su in kaga sun taho da gudu, to ka taɓa maulansa maulansu. Yanzu nan zaka ga an rugo da gudu, maulana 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 maulana, haka suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Malam Ali yana nuna cewa lokaci yayi, to za mu tsaya nan. Za mu ji alwaliyul Kabiru yartakibul kaba'ir. Shi yasa kaga sun sa wa ɗaliban ka'ida, suka ce idan kaga shehi yana abu, ko da zahirin abin ya zama haram ne, to kakkai wa shehi inkari. Domin kana iya ganin shehi yana abin da a fahimtar ka a zahiri ya saba wa shari'a, amma fa a baɗini ba haka abin yake ba fa. Saboda haka in kaga shehi yanzu, ɗazu da safe na saurari wani abu na wata yarinya, wallahi na tausaya ma yarinya. Yarinya ta faɗa min cewa wanda ya fara ɓata rayuwarta a farko a ka kai ta gurin shi da suna aure, ce daga nan zuwa kwana kaza za ta yi aure, ya yi aiki, amma sharaɗin shine sai ya sadu da ita tukunna. Ta ce bayan ya sadu da ita ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba sai ta wannan hanya, kuma wai malami. To irin wayannan matsiyatan malaman su suka zo suka cika mana gari. Kuma wayannan matsiyatan malaman ai an san daga ina suke. Kuma yanzu ya za ka je a ce kama ya tarbiyya ta taso ta girma, rana ɗaya kawai wani ya zo ce wai zai ba ta maganin da za ta yi aure, amma sharaɗin saboda tana son aure sai ta yadda ya amfani da ita, sannan maganin daga nan zuwa kwana kaza za ta yi aure. Wallahi wannan shine abin da ake yi irin waɗannan abubuwan. Allah ta'ala ya shirya da mu. A jira gaba ta gaba ji za mu ji abin da za a faɗa. Alwaliyul Kabiru yartakibul kaba'ira ka zina wa shurbul khamri wal kadhib. Nan wajen kun ga wannan littafin gashi, har yanzu tun da muka fara karatun nan, Alkawakibud Durriya fi Tarajum Sadati Sufiya. Kaga littafin nan mujalladi guda ɗaya, biyu, biyar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, karamomi ne na tashin hankali. Tun da muka fara wannan karatun har yanzu wannan littafin ko so ɗaya ba a gana ɗauko shi na karanta ba. To ai na yi fakare ne, na yi lamau, akwai karamomi a ciki na fitar hankali da tashin hankali. Yawa, ka san in za ka tafi yaƙi ba ko shi kake fito da kwamandojinka ba. Saboda haka kawai ne ɗauka iya abin kenan. A'a, karamomi ne. Wata karama in na ɗauko ta na da ke kanka da ita, billahi lazi sai ka shiru, ba za ka ƙara cewa kuma ba. Kai da kanka ga ta a rubuta, an rubuta an ce karamar waliwa na ce, amma wallahi ina kawo ta kana gama ne za ka ce kai wannan ƙarya ne wallahi. Kuma an rubuta an ce karama ce ta shehiwa ne radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka za mu tsaya a nan. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.